Allah Allah ya kawo mana ƙarshen wannan wahalar. Kullum mutum a guga zai ƙare. Kullum mutum a guga zai ƙare kenan. Ah. Baby baby. Ya kuke? Ya gari? Kamar na so na gane fuskokinku. Eh mana, ina yawan ganin wucewar ku, ba ku gane ni ba ne? Ke yanzu duk zaman ki a nan, amma dai ba a nan kike ba. A unguwan nan kike, amma ba ki san ɗan gidan Alhaji Ibrahim ba.
Alhaji.
Shi, ai ɗansa ne ni, ni ne ɗan autansa. Kin gane kenan.
Eh, na gane.
To, ina za ku je haka?
Kai ma nan ne ba nisa.
Ok. To shi kenan, in ba za ku damu ba mu je mana kai ko?
Ai haka kuwa.
Ina aikin da na saka?
Alhaji, sani da zuwa.
Na gaya ma sauri nake, zan je gurin meeting, kamar aiki shaf shaf, kuma ka zo kana bata min lokaci.
Alhaji, wallahi waɗannan bayan Allah ne suka tsaye da ni, wai sun zo sun ce in taimaka musu da ruwa. Ni ina zan ga ruwa a gurin nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Eh, ina zan ga ruwa?
Bawan Allah.
Ce mana fa shi dan gidan Alhaji Ibrahim ne fa.
Alhaji Ibrahim kuma?
Alhaji Ibrahim.
Ni na ce
Ba ni labari.
Ki da wani sabon shari.
Hey.
Ni na ce Ibrahim.
Ba ni labari.
Muna wucewa ya tare mu wai ai shi dan gida
Wai mu gane shi bane shi dan gidan Alhaji Ibrahim.
Kai dama shi sa in na saka aiki kullun kake min shi alati. Kullun ina so sauri zan je meeting sai na bata lokaci. Kullun dama abin da kake yi kenan.
Kin gani.
Alhaji, wallahi Allah ƙarya suke.
A yau abincinka ya ƙare a gidana. Yanzu ban dosta ta.
Shikenan.
Takalan ma ai ba na gado ba.
Sai ka fara bani cikon kuɗin albashi nawa nake binka. Eh, albashi nawa nake binka? Ko Wallahi sai ka bani cikon albashi na wanda nake binka.
Kake bi albashi? To mu je ka ƙwace.
Wallahi Alhaji. Ai ni ma ina binka bashi.